Aijma Hausa Novels, gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura, kashi na 14. Gate ɗin gidan suka hanga ana wangalewa, ba su ankara ba suka ga hancin motar Aliyu ya sawo kai cikin gida. Cikin sauri Islam ta durƙusa bayan fulawoyin da ke gurin tare da zaro ido. Minat kuwa zamanta ta yi tana ci gaba da yi ma Aisha kitson take faɗin, ya Haidar ya dawo. Saurayin Islam kuwa tsaye yake hannunsa cikin aljihunsa. Wani irin sako ƙafa Aliyu ya daga cikin motar. Cikin kakinsa na sojoji, fuskarsa ɗaure tamau yake kallon inda su Aisha ke zaune. Sannan ya hangi saurayin da ke basarwa yana kallon can gefe. Lumshe ido ya cikin tsananin ɓacin rai. Gashin Aisha yake hangowa ana kitsa shi a titi. Bude ido ya sake kallon su. Cikin sauri ya waiga ya kalli bakin gate ɗin gidan. Cikin wani irin tafiya ya ƙarasa gurin wayar wutar da ta kai wuta ɗakin mai gadin ya kalla. Wani irin tsalle ya finciko ta sannan ya kansa Aisha a guje. Mina ce ta yi saurin sakin kan Aisha ta kwasa a guje. Haka ma Islam miƙewa ce tana faɗin, "Momi!" Shi ma saurayin na Islam a 60 ya bar gidan. Aliyu kuwa bayan su Minat ya bi yayin da ya jefe su da wayar wutar da ya ciro. Azabar zafin da suka ji saukar wayar wutar a jikinsu ya sa suka tsananta gudu tare da kiran Momi. A rikice Momi ta fito cikin tsananin tashin hankali. Ta ce, "Haidar, me suka yi ne?" Rungume su ta yi a jikinta a daidai lokacin da Aliyu ya ƙaraso gurin. Wayar wutan ya ɗauka yana faɗin, "Ku zo nan." Sakin su Momi ta yi tana mai daɗa turo su duk da riƙe tan da suke yi. A daidai wannan lokacin Aisha ta shigo ɗan kwalinta riƙe a hannunta. Wuce su take ƙoƙarin ya ce, "Ke ma zo nan." Zaro idon Momi ce tana faɗin, "Ita ma dukanta za ka yi ne?" Bai saurare ta ba, faɗin yake yi, "Za ku ci ubanku yau. Dama kasuwa ake ci a gidan idan ban nan ne?" Gani yana murɗewar wutar, Aisha ta yi saurin shiga bayan Momi. Tana ma Aliyu wani irin kallo, gaba ɗaya ya canza mata. Tana kallo ya zane su Islam sai ihu suke yi. Sannan ya fa gurin Momi yana faɗin, "Saurake. Sai dai ka zane mu tare, baka da hankali ne? Ai ko a makaranta ba a dukan matar wani saboda darajar aure. Wallahi sai na dake ta, ai ta fi su laifi. To bismillah, ka zo ka dake mu tare, ba komai. Kuma tunda ni baka gani na da mutunci, bari in aika a kira babanka. Idan mahaifiyarka ce, ai ba za ta ce bari ka ki bari ba." Sakin wayar ya da sauri ya bar ɗakin cikin sanyin jiki. Aisha ta fara kuka. Sumina ma duk kuka suke yi domin ba ƙaramin duka ya musu ba. Tunda abin ya faru yau kwana 3 kenan bata ga Aliyu ba. Ta san fushi yake da ita, shi yasa bai neme ta ba. Tagumi ta sa yayin da ta ga Islam ta shigo tana murna. Mina ce ta ce, "Yaya dai? Ya Haidar zai yi tafiya har na tsawon wata 4." Cikin sauri Mina ta ce, "Wow, abin ya burge. Ki ce za mu huta kwana 2." Gane me suke nufi ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar fita. Tafe take tana tunani har ta isa falonsa. A hankali ta tura ƙofar tare da sallama. Ƙasa ƙasa ya amsa sannan ta shiga ta zauna. Zaune yake a kujera da alamar baya jin daɗi don har ya ɗan rame. A hankali ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau." Cikin ina ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah ka ji." Murmushi yayi mai kama da yaƙi sannan ya ce, "Na ji. Ya wuce Aisha. Na huce tuni ko ba ki zo ba. Yau ne niyyar yau na kira ki. Ina son ki ara min hankalinki." Ɗagowa ta ta kalle shi. "Kina ji Aisha? Na so in kai ki gida da kaina amma tafiya ta taso min ban shirya ba. Zan fita waje har na tsawon wata 4." Nan da nan hawaye suka zubo mata. Kawar da kai yayi tsawon lokaci ba tare da ya jiyo ba. Zuwa can ya ce, "Ki bar kuka. Ki yarda da ni, zan dawo, na miki alƙawari. Jibi zan wuce, ki shirya gobe zan saki a mota ki koma gida. Jiya na gaya wa Baffa gobe mijinki zai dawo." Idon ta cike da hawaye ta kalle shi yayin da ya saurin kawar da kansa tare da cire ƙwallar da ke son zubo masa. Gaba ɗayansu wani irin tashin hankali suka shiga ciki lokaci guda. A hankali yake jin shashshekar kukan Aisha yayin da ya kasa kallonta kuma ya kasa hana ta kukan. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka sannan Aisha ta miƙe tana ƙoƙarin fita ta ji yana cewa, "Ki bar kuka kin ji?" Bata ce komai ba ta fita cikin wani irin yanayi. Kafin ta isa ɗakin su Islam sai da ta share hawayenta sannan ta isa. Kai tsaye bayi ta shiga ta wanke fuskarta sannan ta fito ta fara tattara kayanta. Wannan karan akwati biyu ta domin zamanta a nan Aliyu yakan mata sayayya. Haka ma Baffa in dai zai kawo wasu Islam wani abin to tare yake kawo musu. Bayan ta gama haɗa kayanta tsaf ta miƙe ta isa ɗakin Momi. A can ta samu su Islam, Minat na ganin ta ta fara faɗin, "Aisha, ashe gobe za ki wuce, yanzu Baffa ke gaya mana." Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "I, ni ma yanzu ne ya Aliyu ya gaya min gobe zai dawo za mu wuce. Wayyo Allah sarki, wallahi kamar kar ki tafi, kamar ki zaman ki a nan." Islam ce ta ce ta zauna mijin nata fa, kawai dai mu sa rana mu je Kamarun ɗin. Dama ba mu taɓa ganin Ummi ba. Momi ce ta ce, "Ai yayan naku ne wani irin mutum ne.
Amma yanzu in kun so zuwa, kwa je ko ta dalilin Aisha, sai dai kuma ba ku da ɗan jagora. Zan wa Baffa magana, wata rana idan yaya zai je, ya ce masa ya je da mu. Lalle kuwa, to Allah ya kai mu magani. Haka suka yi ta hirar kewar Aisha, misalin ƙarfe 4:30 Aliyu ya ɗauki Aisha. Sayayya ya kai ta tai, a cewar sa wai tsaraba ne, kaya da yawa ya saya mata, na ci da na sawa, sannan ya kamo hanya gida da ita. Ganin haka Aisha ta ce, yau ba za mu gidanka ba ne? Kawar da kansa ya sannan ya ce i. Jim tai tsawon lokaci sannan ta ce, ba za mu yi hirar sallama ba? A taƙaice sake cewa i. Wani irin abu ta haɗiye sannan ta sake cewa, saboda me? Jiyowa ya ɗan kalle ta kaɗan sannan ya ce, saboda kiyayewa. Ban gane ba. I, tana iya yiwuwa ki kasa ganewa. Ina nufin kin ga kowa yana ɗauka ke matar abokina ce, kuma na ce masu gobe za ki wuce. Ba na son su zargi wani abu. Kallon shi ta sosai sannan ta ce, ai ko da kowa ya san da wannan amma ai ko da kowa ya san da wannan amma muna fita. Kawar da kansa ya sannan ya ce, mu bar wannan maganar Aisha. Duk abin da kika ga na yi ki sa a zuciyarki ina da dalili na na yin shi. Na fi kowa son mu kasance tare har ke kanki. Tunda kika ga na zaɓi hakan to na yi zurfin tunani ne, na ga hakan ne mafita. Har yanzu Aisha ba gane inda ya nufa ta ba, don haka ta ji ya bata haushi. Wanda suka isa gida ficewa ta ba tare da ta masa sallama ba. Shi da kanshi ya ɗauki kayan ya bi ta da shi tare da faɗin, gobe kina idar da sallah asuba za ki wuce. Da na dawo masallaci zan zo na ɗauke ki. Ƙasa ƙasa ta da murya ta ce, ka kai ni tun dare ma kawai ai. Daman na san ka ƙosa na wuce. Tsayawa yana kallon ta tsawon lokaci sannan ya ce, kin kasa ganewa ne Aisha. Amma ba komai, duk me zaki ce na ji, ni na san ina da dalili na na yin haka. Ficewa ya abinsa yayin da Aisha ta bayansa da kallo. Daren yau Aliyu bai iya ko da rintsawa ba, haka ya ta mutsu-mutsu a gado cikin wani irin damuwa wadda baya tunanin ya taɓa shiga irinsa. Haka ita ma Aisha ji take tamkar bata taɓa shiga wani damuwa ba sai yau. Idan ya bushe ƙandas babu alamar bacci ma a cikinsa. Gashi bata san me za ta je ta tarar a gidan ba. Tun kafin a kira sallah ta tashi ta yi wanka ta shirya. Kamar yadda Aliyu ya ce, ana fitowa masallaci ya taho ɗakin Islam yana faɗin, idan kin gama mu je. Momi ce ta ji muryar Aliyu ta fito tana faɗin, ai na ɗauka mijin nata ne zai zo ya ɗauke ta. I, yana tasha. Cikin dare suka iso, ya ce na kai ta kawai, daga baya zai zo ku gaisa. To babu laifi, amma ta je ta yi sallama da babanku. Haka aka yi cikin rakiyar Momi Aisha ta yi sallama da Baffa, yayin da ya ta masa addu'ar isa gida lafiya da zaman lafiya tsakaninta da mijinta, sannan ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata. Fitowa suka yi cikin rakiyarsu Islam da Momi har bakin motar yayi Aliyu. Sun so su je har can amma Aliyu ya ce a'a. Cikin motar ma zaman kurame aka yi. Kin magana Aisha ta tare da ƙin kallon gefen da take. Shi ko kallon ta yake ta yi yana jin wani zafi cikin ransa. Lokacin da suka iso motar har ta kusa cika. Wani mutumi ne ya taho dattijo yana faɗin, Aliyu ka kusa makara. Wallahi baba ka san shirin mata. Sakowa yana ƙoƙarin fito da kayan Aisha da ke cikin motarsa. Aisha kuwa motar ta yi saurin shiga gefen windo ta zauna. Da Aliyu aka sanya kayan Aisha a motar, sannan ya juyo ya ga wata mata da ke ƙoƙarin shiga cikin motar. Dan aka sai saurin faɗin, anti ina kwana? Amsawa ta yi cikin fara'a sannan Aliyu ya ce mata, ke ma can Kamarun zaki? Amsa masa ta yi da i. Yauwa don Allah anti, ga amanar ƙanwata. Juyowa Aisha ta yi ta kalle shi kaɗan ta kau da kanta. Tana jin sai yana gaya wa matar sunan unguwar da zata. Motar matar ta shigo sai dai wani ya riga ta zama kusa da Aisha. Ganin haka Aliyu ya yi saurin cewa, abokina ka zauna a gaba mana, ko musu bai yi ba. Cikin sauri ya fita ya koma gaba yayin da matar ta zauna kusa da ita. A hankali ya dawo gurin windo ƙasa ƙasa ya da muryarsa. Saitin kunnenta ya ce, sai na zo Aisha. Insha Allahu da na dawo can zan sauka. Ni ka bar min magana. Murmushi yayi mai kama da yaƙi sannan ya ce, kina nufin a haka za mu rabu? Kina fushi da ni? To yaya ba kai ba ne ba? Baka damu da ni ba? Ai ma na san haka kike gani. Ban damu da ke ba. Ni ba ƙaramin yaro ba ne Aisha. Na san abin da nake yi, ke kuma yarinya ce da ƙuruciya a kanki. Shi yasa kike ganin haka. Hawaye ta share sannan ta yi ƙasa da murya sannan ta ce, ai dai baka haifi kamata ba da zaka dinga ce min yarinya. Kallo bita da shi tsawon lokaci sannan ya ce, ashe kin iya tsiwa? Wannan ba halinki ba ne. Na san ki yarinya ce mai hankali. Allah ne kaɗai ya san halin da zuciyata take ciki a yanzu. Aisha ba dan ina dagewa ba, da yanzu zazzaɓi ya kwantar da ni. Wallahi bana farin ciki da tafiyarki, amma ta wani ɓangaren farin ciki nake yi, domin zuwanki gidan shine yafi dacewa. Idan har ni masoyinki ne na haƙiƙa, bai kamata in riƙe ki a nan ba. Na miki alƙawari Aisha, komai zai faru da na dawo zan zo, ki bar zargina. Ina tsananin son ki kuma da yardar Allah ke matata ce. Kuka Aisha ta fara, yayi Aliyu da gaske zaka zo? Insha Allahu, ina so ki yarda da ni kamar yadda na yarda da ke. Ni ba ni da wani haufi akan son da nake da kike mani.
Na san cewa ni ne kaɗai a zuciyarki, ko tunanina ma bai yi daidai ba ne. Kukanta ne ya ƙara yawa tana faɗin, haka ne yaya Aliyu, ina son ka sosai. To ki riƙe min amana, ni ba zan cuce ki ba, ke ƙanwata ce wadda nake tsananin so. Kuka ta sanya da shashsheka yayin da Aliyu ya yi saurin haɗa kansa da na Aisha, sannan ya saka hannun shi ya share hawaye. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, ki bar kuka Aisha, dan Allah ki bari, kar ki sa ni kuka a titi. Ko kina son mutane su tafi suna cewa sun ga wani soja yana kuka dan ƙanwarsu za ta yi tafiya? I, ka yi kuka, ta faɗa kan tana manne da nasa. A'a, idan na je gidan zan yi. Ni namiji ne ba mace ba Aisha. Ni ina son na ga kayi ai. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, to ki sa hannunki ki shafa fuskata ki ji. Cikin sauri ta yadda ya ce ɗin nan ta ji hawayensa akan tafin hannunta. Cikin mamaki ta bi gashin kansa da kallo a daidai lokacin da motar take ƙoƙarin tashi. Ɗagowa Aliyu ya idonsa cikin na Aisha, hannunsa ya sa cikin aljihu tare da cizon leɓensa. Yana kallon yadda Aisha ke zubar da hawaye tana ɗago masa hannunta. Duk iya daurewa da yake, sannan tsintar kansa yayi yana ɗaga mata hannu yayin da hawaye ya zubo masa. A hankali motar ta bar wajen har suka fita daga cikin gate ɗin. Yana hango hannun Aisha. Cikin sauri ya shiga cikin motarsa ya bar wajen da masifar gudu. Kai tsaye gidan ya wuce yayin da hawaye suka ƙi tsayawa a idonsa. Ko da ya shiga kansa tsaye falo faɗawa gado yayi. Cikin tsananin tashin hankali halin da ya shiga ya sa shi ganin yayi ganganci da ya tura ta gida. Gani yake kamar yanzu babu wani abu da zai iya yi. Aisha ta yi ƙarfi a zuciyarsa fiye da da, kuma yana ji a jikinsa ita ma hakan ce a zuciyarta. Mummunan tashin hankalin da ya shiga shi ya haifar masa da zazzaɓi mai zafin gaske. Kuka ya ci irin wanda bai taɓa yin sa ba, kamar wani ƙaramin yaro, yana kiran Aisha. A hankali ya ji ana buga ƙofar. Jim yana tunanin waye zai zo masa nan. Iya saninsa ba wanda suka yi zai zo, don haka ya kwanciyarsa. Jiya bugun ya ƙi ƙarewa, da haka ya taso da ƙyar ya isa bakin ƙofar ya buɗe. Cikin tsananin mamaki yake kallon ta tsawon lokaci. Ita ma kallonsa take yi, idon ta fal da hawaye. Da ƙyar ya iya haɗa kalmomin ya ce, ya haka kuma? Aisha, me yasa kika dawo? Lumshe ido ta na kasa tafiya yaya. Zuciyata zafi take mani. Lumshe ido ya tare da cije leɓensa, sannan ya zuba mata ido tsawon lokaci. Cikin saurin ya ware mata hannu ta faɗa jikinsa. Wani irin rungume ta yi tsam a jikinsa tsawon lokaci, sannan ya ɗago ta ya kalli fuskarta tare da sumbatar goshinta. Bai cire bakinsa ba har sai da ya gangara cikin bakinta. Ajiyar zuciya suka yi a tare yayin da labarin ya fara canza salo. Nan da nan suka gigice tare da fita cikin hayyacinsu. Kasancewa al'amari ne ya zo masa baƙo, gaba ɗayansu gaɓar su kasa ɗaukar su ta yi. Da haka Aliyu ya ɗauke ta cak cikin ɗakinsa da ita. Kan gadon ya cire ta cikin wani irin shauki, tunaninsa gaba ɗaya ya ɗauke a wannan lokacin. Haka ita ma Aisha soyayya ta rufe idon su gaba ɗaya. Wasa kawai Aliyu yake da Aisha yana sauke numfarfashi har babu adadi. A hankali ya fara raba ta da kayan jikinta kamar yadda ya riga da ya cire nasa, kamar mai faɗa Aliyu yake taɓa jikinta. Aisha son ransa. A hankali ya ɗaura bakinsa akan dukiyarta sannan ya sa hannunsa duk biyu ya runtse su duk biyun cikin wani irin gurnani yake fitar da numfashi. Aisha kuwa duk abin da yake tana jin sa sai dai ba ta iya hanawa. Wani irin raɗaɗi da ta ji ya gewaye ilahirin jikinta ya sa ta sakin wani gigitaccen ƙara. Ko'ina na jikinta jin raɗaɗin take yi har tsakar kanta, da haka ta kasa daina ihu, yi take da matsanancin ƙarfi. Aliyu kuwa hakan kamar ma wani kaimi ake ƙara masa, ihu take yayin da take ganin kamar tunzura shi yake. Da haka ta shiga kai masa duka tare da shishure ƙafafuwanta. Bata ankara ba ta ji ya naɗe ta gaba ɗaya ta inda ko hannunta ba ta iya ƙwatarsa wajensa. Baki kawai gare ta, don haka ta yi ta ƙwala ihu tana kiran sunansa. Zuwa can ta ji ya riƙe bakinta da nasa, daga nan kuma bata sake sanin inda kanta yake ba. Tsawon lokaci Ali ya ɗauka yana abu ɗaya, ba ji ba gani, cikin tsabar gigicewa da sambatu kala-kala. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa. Bayan kusan minti 30, natsuwa ta same sa bayan ya samu gamsuwa mai tarin yawa. A hankali yake janyewa daga jikinta, gefenta ya kwanta yana faɗin, ya subhanallah, astaghfirullah, atubu ilai. Kash, na shiga uku, wayyo ummina. Kukan Aisha yake ji yana tashi ƙasa-ƙasa. Ƙara jawo ta jikinsa sosai yana faɗin, yi haƙuri Aisha, ki yafe min, na tafka babban kuskure. Aisha, Aisha, kina ji na? Kuka kawai take yi ƙasa-ƙasa yayin da yake jin hawayenta na jiƙa ƙirjinsa. Rasa inda zai sa kansa yi saboda tsabar takaici da tashin hankali. Da haka ya shiga rarrashin Aisha da ke kwance a kan ƙirjinsa. Lamau ta a jikinsa sai dai fa kukanta ƙara yawa yake. Ganin ba kulawarsa take ba, ya sauko gadon ya nufi toilet wanka yayi. Yana yi yana zubar da hawaye. Kafin ya gama wankan, idon shi yayi jajir sannan ya haɗa ruwan Aisha ya fito. Bai ce mata komai ba, ya ɗauke ta cak ya nufi toilet da ita.
Zuwa wannan lokacin ture shi ta fara yi duk da cewa ba ta da ƙarfi sam. Cikin ruwan da ya tara mai ɗumi sosai ya yi ƙoƙarin saka ta, yayin da ta fara cewa, "Ban so ni, ka bar ni." Cikin ido ya kalle ta sannan ya ce, "Bari in saka mana, bari in saka sai na bar ki. Ni ba na so." Kawar da kansa ya sannan ya ce, "To bari in fita na baki guri, amma kafin na fita ina son na ga kin zauna a cikin ruwan nan." Cikin matsanancin kuka muryar ba ta fita sosai ta ce, "Ba zan shiga ba, ubana ne kai?" "A'a sam Aisha, amma lallai sai na ga kin shiga ruwan nan zan fita." "Ba zan shiga ba." To na ji, Allah ya baki haƙuri. Juyawa ya kamar zai fita, sai kuma ya juyo da saurinsa ya ɗauke ta cak ya danna ta cikin ruwan. Wani irin ihu ta yanka yayin da Aliyu yake danne da ita. Zuwa can dai shiru ta yi yayin da ya ga gumi na tsatsafo mata a goshi. Idon shi cikin nata, sakin ta ya sannan ya fito ya bar mata bayan. Aliyu ko da ya fito ma kasa shiryawa yayi saboda tsabar damuwa da tunanin da ya shiga. Sosai ji tashin hankali mara misaltuwa, haƙiƙa ya aikata babban kuskure. Hawaye ne suka shiga zubo masa, a hankali ya juya ya kalli zanin gadonsa da ya kace-kace da jinin Aisha. Nan take ya ji kanshi na ciwo, bai ankara ba ga Aisha na ƙoƙarin fitowa, amma tunda ta leƙo ta gan shi ɗaure da tawul, har yanzu sai ta yi saurin komawa. Ganin haka Aliyu ya miƙe, hijabin ta ya ɗauka ya isa bakin toilet ɗin, ya tura ƙofar kaɗan ya miƙa mata, sannan ya dawo ya ɗauki jallabiya ya sa, tare da yaye zanin gadon ya nufi falo. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni.